Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayyuhal mustami'una ibadallah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda cikin ni'imarsa da ya yi mana ya sanya muna musulmai waɗanda suke da littafi wadda Allah ya bayanin komai a cikinsa. Muna mashi godiya da ya sanya mu al'umman Annabi Muhammad, wadda shine shugaban annabawa ga baki ɗayansu, ya kuma karantar da mu komai, hatta siyasa na jagoranci. Annabi Muhammad sallallahu ya yi bayani a hadisai ingantattu da abin da suka faru, da abin da suke faruwa, da abin da za su faru. Ya yi bayani wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi domin mu samu daga ciki. Wannan al'umma, Allah ya umurce mu mu kasance abu guda musulmi, saboda kalima ta tauhidi da muke ambatawa iri ɗaya ce, ba bambanci. Sallan nan da muke yi, ko ina haka ake yin ta, haka nan azuminmu, haka nan zakkanmu, haka nan hajjinmu. Mu abu ne guda, ko da kuwa yare ya bambanta, ko da ƙasashe ya bambanta, ko da al'ada sun bambanta, mu al'umma ce guda. Musulmi ya fahimci wannan da kyau, saboda su ma can su ma guda ne. Kuma a musulunci akwai jagoranci, dole a samu shugaba, ko mashayin giya ne, dole a samu shugaba. Ko musulunci ya ba ma shugaba ƙarfi na ya hukunta duk mai barna domin kowa ya shiga taitayinsa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu ya dinga karantar da sahabbai akan abin da ya shafi jagoranci. Allah ta'ala ya ce mu dunkule mu kasance abu guda a cikin Suratu Ali Imran aya ta 103. Sa'an nan a cikin Suratun Nisa'i Allah ta'ala ce ya ku muminai masu imani, to ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah kai tsaye, babu bambanci. Sa'an nan ku yi biyayya ga shugabanninku. Amma idan kun samu saɓani tsakaninku da su, domin shugabanninku ba masumai ba ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin zalunci, suna iya yin ba daidai ba. Idan aka samu saɓani tsakaninku da su, to a maida al'amarin zuwa ga Allah da manzansa, domin babu saɓani a nan, babu zalunci a wannan. Wannan shine umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu a cikin hadisai da yawa, daga cikin su hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mashi yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu ya gaya mana, ya ce al'amura za ku gansu abin kyama, abin ki daga wajen shugabanninku, danniya da murdiya da zalunci da rashin amana, za ku ga wannan a tare da shugabanninku, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi. Ya yi gaskiya ko bai ba? Ya yi. Sai sahabbai suka ce, to me za ka umurce mu ya Rasulullah? Menene abun yi a lokacin? Annabi sun ce da su, ku ba mu wa'annan shugabannin haƙoƙansu, ku daga hannunku ku gaya ma Allah ya ba ku haƙoƙanku. Wallahi duk al'umman da ta ba ma Allah haƙƙi, sai Allah ta ba shugabanni haƙƙi, ta roƙi Allah haƙƙinta, wallahi sai Allah ya ba su tun a duniya. Amma da yake yadda muke ruɓa-ruɓa, haka su ma suke ruɓa-ruɓa, sai Allah ya bar mu da su. Wannan shine gaskiyar magana. Da a ce wato mu mun tsaftata, idan muka ɗaga hannayenmu ba za mu saukar da hannayenmu ba sai an ba mu haƙƙinmu. Domin Annabi sassa ya gaya musu gaskiyar magana, ya ce ku ba su haƙoƙansu, domin idan ku ba su ba za a samu fitina. Ƙarfi yana hannunsu, Allah shi ya ba su wannan ƙarfin. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Da Allah ya ga dama sai ya zaɓi wali a Najeriya ba jagoranci, ba za a yi zalunci ba. Sai Allah ya ba wanda ya ga dama. Saboda kullum musulmi duk inda yake, ko kana Turai ko kana ina, ka ba ma shugaba haƙƙinsa. Idan ka ga an tawaye ma naka, ka gaya ma Allah. Hadisin Wa'il bin Hajar Ya ce ina zaune a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka yi mai tambaya. Waye mai tambaya? Salmata bin Zaid. Mai rawaito hadisin daban, wanda ya tambayan daban. Ya ce Salmata bin Zaid ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, idan muka waye gari da shugabanni, su ne shugabanninmu, suna tauye mana haƙƙinmu, suna neman mu ba su haƙƙinsu, yaya za mu yi? Sai annabi sai ce da shi, ku saurare su, ku yi biyayya, duk abin da za su yi umarni ba na sabo ba ku yi shi, sa'an nan ku yi biyayya a duk abin da ba sabo ne ba. Idan kun yi haka, kun yi abin da yake kanku, su kuma akwai abin da ke kansu. Wa zai tambaye su? Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita ce maganin fitina. Domin matuƙar babu ƙarfi a hannunka kace za ka fito, to za ka ga abin da bai ma daidai ba. Wannan baya nuna cewa kar a gaya shugabanni gaskiya. Wannan ba shi ba ne kar a cewa shugabanni gashi. Ai wannan bayanin ma akwai gaskiya ga shugabanni, amma ba ka fito zanga-zanga waɗansu mutane na banza wanda ba sa son zaman lafiya, ba sa son a zauna lafiya, suna da nasu ajanda, su zo su yi kone-kone da sunanka, su zo su yi barna, su yi kashe-kashe, sa'an a ce kai ka yi shi. Wannan shine abin da ya faru a Najeriya. Waɗanda suka ce ba sa son waɗannan 'yan sandan masu wuce iyaka, gaskiya ne. Duk wanda yake Najeriya zai faɗi gaskiya, akwai 'yan sanda musamman waɗanda aka ambata suna wuce iyaka, ba dukansu ba ne. Kuma akwai alkhairan da suka yi wa Najeriya bai ƙirguwa, musamman a wasu wurare idan ba irin su ɗin ba, babu wanda zai iya taka mujrimai birki. Kuma 'yan Najeriya yadda suke 'yan sandan, haka mu ma muke, ba bambanci. Yadda za ka samu na ƙwarai a cikinmu a kasuwa, haka za ka samu tataccen mujirmi a kasuwa. Yadda za ka samu malami wanda ke karantar da addini, haka za ka samu malami wanda ke batar da jama'a. Yadda za ka samu miyagun shugabanni barayi, za ka samu kuma masu tsoron Allah, kuka suke da yadda Allah ta'ala zai da su gobe kiyama a nan Najeriya. Sai haka duk in mutum ya ce zai dubi wani ɓangare ya ce suna da laifi, to ina tabbatar maka kowa ba zai sha ba a Najeriya. To amma dan ka nuna kai kana son a share su, ba laifi ne ba, ba laifi ne ba. Shugaban kasa ya ce an share su, shugaban ɗan sanda ya ce an share su. Idan ana son gaskiya, in babu wani abu a ƙasa, ai ya kamata a saurara. Amma da yake makiya na cikin gida da makiya na cikin mumuma da makiya na waje, abin da suke so a Najeriya fitina, fitina suke so. Shi yasa dukiya suka dinga kwarara. Wa'annan talakawa bayan Allah, matasa wadda ba su da alƙibla, aka dinga turo masu kuɗaɗe, kuɗaɗe, suka dinga yin abin da suka dama. An ƙona wurare. Idan ka je Apo a nan Abuja, an ƙona wurare da wa'ida abin zai shafa da wadda ba zai shafa, an ƙoƙona. In ka je Dutse Alhaji, an ƙona abin nan ɗin 'yan sanda, station 'yan sanda, an ƙona motoci, an ƙona kotu a Dutse Alhaji, an kashe jama'a, har yara ƙanana an kashe su. To wannan shine gyara? Amma saboda ƙiyayya ba a so mu zauna lafiya, sai ka ji an ce wai ai soja sun kashe waɗansu a Lekki, sun kashe waye waye. Kai baka maganan an fasa fursuna, an fasa fursuna, an fidda criminals. Ashe ba criminal ne zai fidda criminal ɗan uwansa ba? A je mana coci a fidda wanda suke cin wahala, ko a je masallataya, ko a je kasuwa a taimaka mutane. Ya za a je inda aka tara mujirmai na ƙasa? Ashe ba mujirmi ba ne wannan? Saboda haka mu hankalta, mu hankalta da kyau, kar mutum ya zamanto soko a irin wannan yanayi, ya zamanto mai basira. Kuma kai ka ji tsoron a ce maka ai kana goyon bayan gwamnati ne, kai Allah ta'ala ya san abin da ke ranka. Musulmi ba matsoraci ba ne, mutum ne mai sarraha abin da ya gane, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Muna son zaman lafiya a Najeriya, domin in ba zaman lafiya, wannan sallan da aka taru aka na sauraron wannan bayanin ba zai sauraru ba. Saboda haka a kula, a ɗauki abin da faɗi, kada a ɗauki abin an zalunce mu, ai an kaza kaza. Ai zalunci tuni daman yana nan tun kafin wannan lokacin. Wa ya ce maka adalci ake Najeriya cikakke? Wa ya gaya maka? Za ka mu yi hattara, Shi yasa Allah Ta'ala ce akwai makirci, suna makirce makirce, Allah na maganin masu makirci. Allah zai mana maganin makirci idan mun daina saba masa. Wannan musiban duka zunuban mu ya jawo shi. Allah shi ya faɗa da kansa: "Wa ma asaba min musibatin illa ma kasabat aydikum wa yafu an kaseer." Allah Ta'ala ce ba wata musiba da za ta barko maku sai dai ku ka jawo da kanku. Saboda mu koma ga Allah, mu yi tuba na gaskiya. Ita kuma hukuma ta ɗauki darussa. Waɗanda aka cimma zarafi ba tare da haƙƙinsu ba, a biya su diya, ko musulmi ko ba musulmi ba. Kamar yadda mai girma ministan Abuja ya zaga jiya, ya yi alkawura mutanen da aka zalunta cewa za a yi wani abu. Haka ya kamata a dukkan ƙasa. Sa'an nan wa'annan masu ƙin a zauna lafiya, hukuma ta gano su, ta hukunta su, ko masu zanga-zanga su yi haƙuri su daina. Sa'an nan mu ci gaba da addu'a, saboda mutane waɗanda suke ƙin ƙasan nan suna da yawa, wadda ke so mu shiga tawaye da zanga-zanga irin na Iraki, irin na Suriya, suna da yawa. Saboda Najeriya Allah ya mata arziki, ya mata arziki. Najeriya ba talaka bace, shugabanni ne da aka rasa, amma ba talaka bace ko ɗaya. Makiyan waje da na ciki duk sun san wannan. Saka idan muka zauna lafiya, baya da ra'ayi da mu. Wannan shine. Kuma musulmi ya hattara, ya zaman to waye kai ya zanto da kiki. Allah, muna roƙonka ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai. A duk.